Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata budurwa mai neman ganyen miya. Akwai wata budurwa mai suna Yakadi a wani ɗan ƙauye da ke kusa da bakin rafi. Wata rana mahaifanta suka aike ta lambu da ta je ta samo ganyen miya. Sai ta shirya ta kama hanya tare da ita da ƙannenta guda biyu. Suka je suka samo ganyen kamar yadda aka aike su. A kan hanyansu ta dawowa gida, sai suka haɗu da wata tsohuwa wanda ta ce da su, "Sannunku ‘yan mata." Suka ce, "Yauwa." Sai tsohuwan nan ta ce, "Don girman Allah, ku taimake ni da ganyen nan ko ɗan kaɗan mana." Sai Yakadi ta buɗe baki ta ce, ba za su bayar ba. Suka ci gaba da tafiyarsu, da suka kai kusa da wani dutse, sai suka ce sun gaji, bari su zauna su huta a nan. Bayan sun zauna sun huta, sai ƙannan nan nata suka tashi tsaye za su fara tafiya. Amma ita Yakadi sai ta kasa tashi, domin kuwa wannan dutse ya manne jikinta. Suka yi iya bakin ƙoƙarinsu domin su ɓamɓare ta, su tayar da ita, amma sun kasa. Da suka gaji sai suka bar ta a nan, suka nufi gida da gudu don su sanar da iyayensu abin da ke faruwa. Da iyayen suka ji haka, sai suka kama hanyar inda ‘yarsu ta maƙale domin su ganewa idonsu abin da ke tafiya. Suna isa sai suka yi ta ƙoƙarin cire ta daga wannan dutse, amma abu ya gagara. Ana nan sai suka yanke shawaran cewa su gina mata ɗaki a kan wannan dutse. Haka kuwa aka yi, suka gina mata ɗaki a kan wannan dutse. Can kullum suna kai mata abinci, na safe daban, na rana daban. A duk sanda mahaifiyarta ta je wurinta a wannan ɗaki, sai ta yi wata waƙa wanda ke nuna alamun cewan ta zo. Wannan waƙa tana yin ta ne ba don komai ba, sai don Yakadi ta san cewar mahaifiyarta ce take tafiya, domin gudun kada wata rana wani ko wata ya yi amfani da daman shi ya je ya cutar da ita. Idan ta ji muryar mahaifiyarta ne, sai ta buɗe mata. Idan kuma ta ji ba muryar mahaifiyarta ba ne, sai ta ƙi buɗewa. Haka ta ci gaba da rayuwa har zuwa wani dogon lokaci. Wata rana wata kura garin yawonta sai ta tarar da wannan ɗakin da Yakadi ke ciki. Daga ganin ɗakin sai ta iya bakin ƙoƙarin ta shiga, amma kuma ta kasa. Ana nan wata rana kura ba ta haƙura ba, sai ta ga tahowar mahaifiyar Yakadi. Duk da irin kwaɗayin da kura take da shi idan ta ga mutum a ƙurƙurmin daji, kura ta danna kwaɗayinta, ba don komai ba sai don tana da buƙatar ta ga inda wannan mata za ta nufa. Kura ta laɓe sai ta ga wannan mata ta zo ta tunkaro wannan ɗaki. Tana zuwa sai ta ji irin yadda mahaifiyar Yakadi take cewa idan ta zo shiga. Bayan mahaifiyar Yakadi ta gama dukkanin abin da za ta yi tare da ‘yarta, ta tafi, sai kura ta je ita ma ta kwatanta yin irin wannan waƙar. To amma da yake muryar tasu bai zama iri ɗaya ba, yarinyar tana ji sai ta gane cewar ba mahaifiyarta ba ce, don haka sai ta ƙi buɗewa. Da kura ta ga haka sai ta tafi inda ake gyaran murya domin a gyara mata muryarta. Sai dai akan hanyarta ta zuwa inda Yakadi take bayan an gyara mata muryar tata, sai yunwa ya kama ta. Tana jin yunwa ya kama ta, sai ta haɗu da ƙuda, ta kama shi ta haɗiye. Sakamakon haɗiye ƙudan da ta yi, kura tana isa ƙofar ɗakin da Yakadi take sai ta fara waƙa. Ba ta san cewar wannan ƙuda ya sake yi ma muryanta illa ba.
Muryar nata sai ta shaƙe. Ta koma ga waɗanda suka yi mata gyaran nan na farko domin su ƙara gyara mata. Mai gyara ya ce mata idan ta kama hanya kada ta kuskura ta ci komai har sai ta kai ga yin wannan waƙa ta gama. Sai kura ta ce ta yarda, ta kama hanya ta koma. Kura tana cikin tafiya sai yunwa ya sake kama ta tun kafin ta kai ga inda za ta yi wannan waƙa. A cikin wannan hali sai ta karo da sauro, tana ganin shi sai ta haɗiye. A nan ma muryar kura ya sake ɓaci. Ta koma wajen masu gyara, aka ƙara gyara mata na uku. Masu gyara suka ce sun gyara mata, amma kuma za su haɗa ta da ɗan rako domin kada ta ƙara cin komai a kan hanya har sai ta je bakin ɗakin da yarinyar nan take. Kasancewar kura ba ta ci komai ba a hanya har sai da ta kai ƙofar inda yarinyar nan take, ta fara yin waƙa. Yakadi tana ji sai ta ji tamkar murya ce ta mahaifiyarta. Allah sarki! Ta yi ƙoƙari ta buɗe ƙofa. Buɗe ƙofan take da wuya sai kuran nan ta afka a ciki. Tana shiga sai ta cinye ta gaba ɗaya, illa kawai kai da ƙafa ta bari. Bayan kura ta gama shagalin cinye ta ta tafi, sai uwar wannan yarinya ta je ta tarar da an cinye 'yarta. In ban da kai da ƙafafu babu abin da suka rage. Sai ta fara kukan baƙin ciki. Tana cikin kuka sai tsohuwar nan ta zo ta rarrashe ta, inda take gaya mata cewar idan ta je gida ta ƙona kai da ƙafafun Yakadi wanda suka rage, sannan ta zuba tokar a cikin ƙwaryar da ke yoyo. Idan tokar ta fara zuba sai ta rinƙa kiran sunayen ɓangarori na jikin Yakadi ɗaya bayan ɗaya har sai 'yarta ta haɗu. Jin haka sai ta yi wa tsohuwa godiya, ta tattara ƙafafun, ta tattara kai da ƙafafun 'yar nata, ta kama hanya ta tafi gida. Tana komawa gida sai ta yi yadda tsohuwan nan ta umarce ta da ta yi. Da ta fara kiran sunayen ɓangarorin jikin 'yarta, sai duk ɓangaren da ta ambata sai ya faɗo, har dai ta gama kiran dukkanin sauran sassan jikin yarinyarta. Sai ga 'yarta ta dawo da rai kuma kyakkyawa kamar yadda take a da. Ta ci gaba da rayuwa har lokacin da aka yi mata aure. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kun ilmanta da wannan tatsuniya.